Aje wayan ki, ajiya. Sa wayan ki a mota. Kowa aje wayan shi. Za ki aje wayan, za ki aje, kowa ya aje wayan shi, kowa ya aje wayan shi tukunna. Tafiya.
Allah ya isa.
Tafiya. Kai kuma shiru.
Allah ya isa.
Ku bude, bude da kanshi, bude da kanshi.
Sai ka tafi
Prison wallahi.
Bude.
Aiding and abetment.
Allah ya isa tsakanin mu.
Bude. Yage, bude.
Ina ganin wannan mutum Domin Allah.
Ki bude ki irga. Ki bude ki irga.
Zai kashe.
Allah ya isa abin take. Allah ya isa.
Kai, shh, tashi kan wani.
Hajiya, dawo, zo nan.
Yaga.
Nan wannan zai iya kashewa a Katsina, kuma ku kuke shan wahala da wannan abu, amma yanzu wannan aiki kai ka zo kana Wallahi I will deal with you.
Matso nan.
Yawan ka ga an ban Wallahi sai ka ba shi girma.
Ya kowa mun shiru.
Wallahi sai na sai baban ka zo ina gaya ma, zan nuna maka na san me nake.
Ku bude, ki bude ya gele da ki bude shi. Kai. A'a, ka ji ta bude shi tukun so that.
Sannan za a ga kowa
Kowa ya zauna.
Kowa ya zauna. Ku ga bala'in.
Wannan ba aikin kuma.
Wai sa ai an mutum ya sake ɗauki hoto ma sai kowa yana duba wayarsa.
Mu zo mu kuma da mu yan iska mahaukata, mun san abin da muke yi mu ma ai
Kake zama na ƙasa, ki ɗauke shi daidai daidai.
Uwa muna da yayyu, muna da kanni, mu ma daga gidan gata muka fito. Training aka mana yadda ku aka taso da ku, haka mu ma muka yi. Ba wai daga Muka faɗo ba.
Ci gaba. Tsince shi ɗaya bayan ɗaya. Amma me kuke mana ɗazu? Ba zagi mu kuke ba? Ku ne mana kallon yan iska jahilai, ba mu san abin da muke ba, ku ne masu ilimi ko?
Ba wai mutanen banza ba ne.
Yanzu wannan za a je a kashe mu ne ko za a kashe iyayen mu?
Which is very wrong.
Daga na kika to?
In harbi wannan mata na laifi. In harbe ta.
Ke daga ina? Kowa ya zauna ƙasa. Kowa ya zauna ƙasa.
Kowa ya zauna. Zauna.
Kowa ya zauna. Ba mu wayan. An miji gare ki. Cire fuskan ki. Zazzage wancan jakan, wannan ɗaya jakan, zazzage mai a ciki. Shegiya tsinanniya. Daga ina kika so wannan abun? Eh? Na wani Nasarawa? Nasarawan Toto. Ina za ki kai shi? Ke me sunan ki dan gindin uwarki? Eh? Aisha, Aisha wa? Aisha Abubakar. Daga ina? Zan dawo da baba abu.
Ok, ba tare kuke ba. Mata san abin da kike.
Ba ta. Ke. Kai. Ke. Ke. Me sunanki? Aisha Abubakar. Daga ina?
Na zo haka.
Eh?
Zo ku fara mai da kayan.
Na?
Ku fara mai da kayan.
Eh?
A da kayan.
Daga Abuja. Daga wannan abun menene aka samu hannunki? Menene? A tambaye ki ne menene? Baki waye baki? Waye baki? Waye baki? Me sunan shi?
Ko gidansu ban sani ba, na rantse da Qur'ani ban sani.
Waye ce ki kaiwa?
Ya ce da in na je na kai in je in aje, za a zo a ɗauka.
A ina za ka ce ki aji?
A cikin rafi.
Ina da wani rafin ina?
Can ne kan hanyar 'Yan Tumaki.
Hanyar 'Yan Tumaki. Wani ƙaramin a wani state ne?
Katsina.
Katsina. Wani ƙaramin hukuma?
Ni ban san wajen ƙaramar hukuma.
Ai ya kamata a zazzage mata shi gaba ɗaya a ƙasa kowa ya gani. To kin san dai wannan abun menene ai ko? Eh? Za
Wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda al'amarin harkar tsaro a arewacin Najeriya ya wuce duk yadda mutum zai iya tunani. Matsaloli ne suke da taru ta kowane ɓangare. Wannan kamar yadda kuke gani, wata mata ce aka kama ta da wannan ɗimbin harsasai na masifaffiyar bindigan nan ta AK-47, wanda wannan mota ta taso ne daga Abuja za ta je garin Katsina. A nan ne aka tsare su, aka sauke su gaba ɗaya fasinjojin da ke cikin motan, aka caje kayayyakinsu. Da aka zo kan wannan mata ta aka caje ta, shine aka samu waɗannan harsasai da kuke gani masu ɗimbin yawa. Wannan al'amari akwai abin ɗaga hankali matuƙa, sai sa matsalar tsaro kullum yake ci gaba da ƙamari, saboda masu ba da gudummawa wa harkar rashin tsaro ɗin suna da yawa. A cikin jami'an tsaron kan kansu an sha kama gurɓatattun jami'an tsaro wanda suke taimaka ma waɗannan 'yan bindiga. Sarakunan gargajiya ba da su ba, an sha zargin sarakunan gargajiya da ba wa waɗannan 'yan bindiga mafaka. Daga cikin jami'an gwamnatin ma an sha zargin cewa akwai waɗanda suke ba su gudummawa matuƙa. To har ta su waɗanda ake kashewa, wato talakawan gari ɗin, su ma kaga ana samun waɗanda suke ba ma waɗannan 'yan bindiga taimako, kamar yadda ita wannan mata aka kama ta. Kuma wannan ba ita ce mata ta farko ko ba ita ce mutum na farko da aka kama su wanda suke safara wa 'yan bindiga da makamai ba. To kaga wannan abu sai dai mu yi ta addu'a kawai Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen sa, saboda waɗanda suke ba da matsaloli, wanda suke ba da gudummawa wajen ci gaba na rashin tsaro a arewacin Najeriya suna da ɗimbin yawa. Yana da kyau kuma al'umman gari a riƙa ba wa jami'an tsaro haɗin kai domin tabbatar da tsefe irin waɗannan gurɓatattun mutane daga cikin al'umma. Yanzu ka duba wannan mata, kana kallon ta ka san dai talakar gari ce wacce ita ke fama da kanta. Ba mamaki ma ka samu daga cikin danginta ko 'yan uwanta akwai wanda wannan matsala ya taɓa shafa. Amma duk da haka ta yadda an ba ta waɗannan muggan harsasai domin ta kai wa 'yan bindiga. Wataƙila daga cikin waɗannan harsasai ba mamaki kafin su ƙare an kashe wani ɗan uwanta ko an kashe wani ɗan garinsu da shi. Amma ko a jikinta kan abin da za a bata wanda bai taka kara ya karya ba, kaga ta ba da gudumawa. To Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan bindiga a arewacin Najeriya. Yana da kyau kuma jami'an tsaro su ƙara zage dantse tare da gwamnati, a ba su haɗin kai, a ƙara zage dantse domin a kawo ƙarshen wannan ibtila'i da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sama da shekaru 10 a arewacin Najeriya.